Ni ne.
Waye?
Ni ne.
Wane ne? Ha? Ka ji yaro. Ka tsaya kana kai da gidan ka fada cikin gidan.
Ba dalilin shiga ba ne wallahi, tunda muka tayi da safe muka tayi yana ta amai da guda.
Waye?
Baban.
To yanzu yaya kun kai shi asibiti ko?
Ba je ba, ba je ba, wallahi ba je ba.
Yo ana me? Ina zuwa.
A'a, ba wannan magana bace ta kayan.
Me ka haka?
Magana da ta kayan da ya ce biyo ta gurin kan karɓi 5,000. A je hala a je asibiti.
Nawa?
5,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar kun shiga aljihuna kuwa.
Ba haka Allah yake sha'aninsa.
Ina kabba kabba da ita, ashe akwai ta inda za ta.
Eh, wallahi tallahi.
Ƙirga su, ƙirga su.
Alhaji, kaga ta farkon ko? Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Naira ɗaya, biyar, huɗu ce.
Kamar ya?
Eh, huɗu ce. Huɗu ce ka ka dai ga ta farkon.
Lissafa mu gani.
Ɗaya, biyu, uku, huɗu.
Kai yaro.
Eh?
Tun kana ciki, mu wannan lissafi muka wuce shi.
Eh. To.
Tsohon ɗan caca ne nan da ke gani na.
Ko dai ko dai hudun ta biyar ɗin zan kare.
Ka hanzarta fa ai ƙoƙari a kai shi asibiti.
A yanzu kuwa, yanzu kuwa, yanzu kuwa.
Ai ba kai ba.
To.
Biyar ka zo ne ma ka samu biyar kuma.
A an gama kuma. Ni na ƙara kuka.
Ga nan zuwa.
To, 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 Allah ya mai da alheri. Ai kukan bi ne. Wani ya samu, wani ya rasa.
Yaro yayi dan mai hauta. Audu nake barar, Audu nake tsohon doki ban gaji da gudu. Hannun ku da aiki. Hannun ku da aiki. Tsohon doki ban gaji da gudu ba karkara ta kare. Ban gaji da gudu ba karkara ta kare. Musa, ya kake kallo na ne haka sama da ƙasa kamar baka sanni ba?
Mala Audu. Yo. Ai dole in kalle ka sama da ƙasa. Ni da aka je aka ce mun kana kwance rai a hannun Allah. Gashi na zo ta da kaya ga kara ka ɗauko ga waƙa kana shaida kana cikin nishaɗi.
Musa, dare na a hannunka yake?
A'a, ba haka nake nufi ba. Yaro fa na tarar a ƙofar gida. Yaro na wajen kaɗan Audu.
Eh, eh.
Yana zaune yana ta rusa kuka, na ce yaro lafiya me yake faruwa? Ba na son jin irin wannan koke-koken. Sai yake gaya mai yake ce min kana nan a ɗaki a kwance ba ka da lafiya. Kuma ya lalaba jikinka kaf ko a cikin gidan babu yanda za a yi. Kaga ₦5,000 na ɗauka na bayar aro da sunanka dan aje a nema magani. Yanzu nan wajen mam Bala zan je in ɗauko shi, nake ta nan mu koma gidan mu ga in abin sai mun sa hannu na ɗauke ka kai ka asibiti.
To ni Musa, ni da asibiti sai dai dubiya. Kuma dubiyar ma ba kowace ba. Wato yaron nan shi ma dai ya je maka halin nasa ko?
Wani irin halin?
Ya maka halinsa. Har da kuɗi ka bashi.
Wai kana nufin ba kai ka tura shi ya karɓo ba?
Haba Musa. Ni gani ras, gani garas. Daga gona nake fa naje na gyara dankali. Kuma me zai haɗa mai haɗan da asibiti ne?
To yanzu ya za kuɗi na su fito?
Kai je kenan ka same shi ka karɓa, ya za yi kuwa? Ka karɓi kuɗin ka kawai. Ni wallahi ba zan sa muku baki ba Musa.
Ban gane same shi karɓa ba.
Ai tsakanina da kai, ai ko zuwa ne na samu kana dukan ɗan Audu, ka dirtse shi kana masa dundu, wallahi ba zan ci komai ba.
To ni ma ba mutuncin naka ne yasa na ɗau kuɗin na bayar ba. Kuma ka ce wai in je in same shi? Ni zan tsaya ina biyo yaro ne? Mutuncin ka fa yasa ban ɗau kuɗin na bayar.
To ni na karɓa ne? Ai ba ni na karɓi kuɗin nan.
Amma ai sunanka aka kama, sunanka aka ɗora akan harshe.
To yanzu dai me kake nufi?
A bani kuɗi na.
Shikenan. Ai uwarsa tana kiwon awaki. Za a biya ka. Shikenan. Jeka. Jeka, jeka Musa.
Wa ɗan Audu kai ba kai ka tura shi ba?
Ai wannan yaron yana zubar min da mutunci wallahi. Da mutunci na, ana gani na, da daraja ta, ana yabo na duk garin nan, duk garin nan ana yabo na, amma yaron nan jahili sai ya tozarta ni. Ya.
Kaga ɗan Audu.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.